Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a ke ci gaba da yin tir akan matakin ƙara kuɗin burodi a ƙasar, suna cewa ba akan ƙa'ida aka yi ba. Masu gidajen burodi ne dai suka fara wato ƙara kuɗin hajar tasu, inda sandar burodi ɗaya a yanzu kan tashi daga sefa dala 35 zuwa sefa dala 50. Sai dai kuma duk da koke-koken jama'a a ƙasar, har yanzu gwamnati ko ƙungiyar masu gidajen burodi babu wanda ya fito ya ce ga dalilin ƙara farashin nasa. Daga Yamai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
Tashin goron zabo da fulawa ta yi a kasuwannin duniya ne ya sa ƙungiyar masu yin burodi tuntuɓar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa da ofishin ministan kula da kasuwanci da lalubo mahita ga matsalar. Gwamnati ta gafa wani kwamitin da ya kumshi ma'aikatan ofishin ministan kula da kasuwancin da wakilan ƙungiyar 'yan kasuwa da na ƙungiyar masu yin burodi da kuma na ƙungiyoyin masu kare haƙƙin masu saye don yin nazari kan lamarin da kuma gabatar da shawarwarin da za su gamsar da kowane ɓangare. Kwamitin bai kai ga wallafa rahoton shi ba ne wani gungu na masu gidajen burodin suka ɗauki niyya don gaban kansu, inda suka ƙara kuɗin burodi a wasu wurare na babban birnin da ma a wasu jihohi. Abinda Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban ƙungiyar yaƙi da tsadar rayuwa ta RNDD, ke cewa talaka ne abin tausayi a wannan lamari.
Duka wannan abubuwan da suke nan gayi, inda gwamnati ta so da tuni ta tsaye da romiya a bisa haka nan kin. Kowa ya yi kuka da kanshi don saboda ita gwamnatin bar ruwanta, talakan a mishi wulakanci, a yi abin da aka ga dama. Ita gwamnatin ita ce ya kamata zo ta taka birki bisa kan haka nan kin. Kuma ki ganewa abin ma kurin kara zuba ne wa, ba abu ne ba in za a yi burodin ake sayen shi a bisa kan farashi daidai. A'a, wani wuri dala 45, wani wuri dala 50, wani wuri 55.
Sai dai a nashi ɓangare shugaban ƙungiyar da ke kare hakkin masu saye ta ADD sai Wadata Mamman Nuri cewa yake bai dace ba abin da wasu masu gidajen burodin suka yi.
Baiwa gaba gaɗa kawai ku ɗauki gaban ku ce ku ne za ku tsaye da farashin burodi. Ba haka nan ba ne. Burodi lokacin da farashin hulawa ya ragu, ai babu wanda ya ce a rage farashin biredi. Farashin na hulala ba kowace ba ta ƙaru. Farashin su ba ɗaya ba ne, akwai tsakankanin su ma wata hulawal ya kai jika 50, 60 zuwa jika 80. Kuma sun sani sarai ba ɗaya ba ce, kowace da bambancinta. Kuma ko an aka tashi burodi burodi ne, ba a ce a'a burodin wannan daga hulawa ta gari kaza ko kuma ta iri kaza aka yi ta.
To ko yaya masu saye suka ji da wannan tashin gwauron zabo da burodin yayi? Wasunsu sun koka kamar haka.
Nauyin burodin shi kanshi an rage shi. Kuma yanzu ga ya mun waye gari an ce an ƙara kuɗi. To muna ganin kama abin ƙara a bayyane mu wai menene matsalar mu sani. Su 'yan kasuwa nan su bayyane mu dalla dalla menene matsalar, kuma shi ma gwamnati ya hito ya gaya mu menene matsalar.
In ya zama to burodin kun bai sayuwa, yo kenan shi talaka ya aka ce ya kenan. Bai kamata ba a ce burodi wanda kowa shine yake ci shi biredin, kuma a ce gaba ɗaya an ƙara 15.
Mun nemi jin ta bakin ƙungiyar masu gidajen burodin, sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi cutura. Kazalika ma'aikatar ministan kula da kasuwanci bata so ta ce uffan ba kan wannan batu. Amma wata majiyar ta tabbatar mana da cewa gwamnati ta kaddamar da bincike wanda a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da shi domin gano waɗannan masu gidajen burodin da suka ƙara farashin domin ladabtar da su kamar yadda doka ta tanada.